Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ta fitowa ta 65, kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗaya, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya mai ikirari da taken cewa ita ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, aƙalla dukkan mutanen jihar Katsina gaba ɗaya sun gani, sun fahimta, sun gane, sun ankara. Insha Allahu wannan fitowa kamar fitowa ce da aka yi ta 63, 64 game da badakala da kuma almundahana da cuta da Mustapha Inuwa ke amfani da kuɗin tsaro yana yi, yana kashe su yadda ya ga dama, yana sarrafa su yadda ya ga dama a ƙarƙashin cin amana da ha'inci da yaudara da cuta, ta yadda yake an sa kuɗi a madadin jami'an gwamnati, jami'an tsaro, cibiyoyinsu gaba ɗaya, kuma babu wani hujja da ya kawo cewa kuɗin nan suna isa ga jami'an tsaron nan. Kafin nan, jiya Allah ya sa mun zo jihar Katsina, mun zo cikin garin Katsina, mun zo ziyara ne ta 'yan uwa da abokan arziki. A cikin ziyarar nan mun hau hanya zuwa gidan wani ɗan uwa wanda gidan shi na nan idan ka hau hanya NYSC zuwa airport. Wannan hanya tun kafin wannan zaɓe na baya, saboda mugunyar lalacewarta, Kasaroma ta zo ta kafa signboard ta kawo kayan aiki. Fiye da shekara 1 da wata 3 yanzu, an fitar da kuɗin yin hanyar nan, an ƙi yin hanyar nan, an yaudari mutane, kuma wallahi hanyar nan babu wata hanya da kai ta lalacewa da wulakanta dukkan cikin garin Katsina. Mutanen da ke bi hanyar nan suna bin hanyar nan a cikin tararrabi da tashin hankali. Ko ƙasa za ka bi ta, sai takalmanka sun ɓalle, sai ƙasan takalminka ya cinye. In kuwa aka yi ruwa, ka bi ta kana on your own, ka bi hanyar nan, duk abin da ya same ka, kai ka ji ka jiyo. In lokacin ba lokacin damana ba ne ba, ƙura ta buɗe ka gaba ɗaya. Cikin kowane yanayi, wannan hanya mota ba ta bi cikin daɗi, masu tafiya da ƙafa ba su bi cikin daɗi, 'yan mashin ba daɗi, 'yan kekuna ba daɗi, 'yan amalanken ruwa ba daɗi, kai dawakai da dabbobi da ke bi hanyoyin nan, wallahi duk kohotonsu zai gaya musu. Wai kuma akwai gwamnati, wai kuma akwai hukuma mai suna Kasaroma wadda ke da hakkin gyaran hanyoyi. Ina da iya adadin da kuɗin da aka sakan ma Kasaroma daga budget department. Ina da su da yawa tun daga shekara ta 2015 har zuwa wannan shekara ta 2020. Iya adadin kuɗin da suka bayyana, wanda suka bayyana ba, ba su bayyana ba, ina nan ina binciken su kuma zan samo su bi iznillah. Wai da irin waɗannan maƙudan kuɗin ake samun hanyar da mutane da dabbobi da abubuwan hawa ba sa bin su a cikin daɗi. Insha Allahu, a shiri na 66 Zan ba ku cikakken labarin wannan magana ta Kasaroma. Dama can mun yi magana Kasaroma da ayyukan ƙarya da suke yi. Na yi magana Kasaroma da shugabanta da ya buɗe kamfani, yana cikin aikin gwamnati, yana aikin gwamnati, yana kwangilar gwamnati, mai suna kamfani Ɗan Adida Constructions Limited. Shi ma zan dawo da maganarsa. Sannan Sanata Ibrahim Ida ya yi gangamin wani taro na dattawan Katsina sati 2 da ya wuce. Wasu sun ce ba sa zuwa, wasu sun je. Ya tara wasu daga cikin dattawan Katsina a hotel ɗin shi, restaurant na Chopstick da ke Abuja, domin gwamna ya musu magana. Mai girma gwamna yayana, Dallatin Katsina, Right Honorable His Excellency Aminu Bello Masari, ya tunkari dattawan nan, wasu daga cikin dattawan Katsina da suka je wurin nan, ya nemi masa bayanin kuɗin tsaro da aka kashe. Shi a bayaninsa sai ya ce masu kwata-kwata biliyan 6 aka kashe. Kwana 10 kafin wannan taro, Mustapha Inuwa ya ce an kashe biliyan 4 da miliyan 270. Mahadi kuma ya ce an kashe fiye da biliyan 60. Dole daga cikinmu a samu wanda ke ƙarya. Tsakanin dai adadin kuɗin Mustapha Inuwa da kuɗin yayana gwamna, biliyan 6 da biliyan 4, akwai bambancin zarar kuɗi sai kai biliyan 1 da miliyan 830. Cikin biyun nan akwai mai ƙarya, ko kuma dukkan su ma ƙarya suke yi in aka diba abin da Mahadi ya ce an kashe. Har yayana ke ce ma dattawan nan wai miliyan 250 da na ce an cire da sunan Buratai, sai ya dawo da ita, sai ce wannan miliyan 250 da aka bayar an ba sojoji ne don su yi settling a Katsina. Sojoji su yi settling a Katsina fiye da shekara 25 ta wuce. Ba sa buƙatar settlement, suna da bariki, suna da gidaje, suna da makaranta, suna da kayan aiki. Wannan labari ne wanda ake so a bugar da hankulan mutane. Ba iya bugar da hankulan mutane. Akwai bambanci babba tsakanin biliyan 60 da wani abu da biliyan 6 da miliyan 4. Insha Allahu gaskiya za ta bayyana. Kuma wannan taro da aka yi, dattawan nan duk 'yan boko ne, kun mallaki hankalinku, za ku iya bambanta ƙarya da gaskiya. Akasarin takardun cutar nan Mahadi ya saka su a intanet, Mahadi ya saka a Facebook, Mahadi ya saka a YouTube, Mahadi ya saka a WhatsApp. Ya rage ma dattijan da ke sanya ma kansa adalci, ya ma iyalinsa adalci, ya ma zuri'arsa adalci, ya ma bayansa adalci, ya kwatanta abin da Mahadi ke faɗa da abin da gwamnati ke faɗa, ya gano gaskiya, ya goyi bayan gaskiya. In dattijo ko dattijiya bai ko ba su kori ba su goyi bayan gaskiya ba a yanzu, za su yi da damar goyon bayan ƙarya ran lahira. Wannan shine magana ta gaskiya, babu canji, ita ce sunnar Allah. Shi ya tuna min wani labari lokacin da Onoja Madaki zai ma Onoja handing over jihar Katsina a matsayin military governor. A nan gaban gidan sarki, a nan filin fada, fili mai makwabtaka da kotu da ofis magajin gari da hedkwatar ɗan sanda da gidan sarki, wannan filin na tsakiya, aka tara manya-manyan mutanen garin Katsina. Madaki zai ma Onoja handing over. Ga abin da Madaki ya ce: A lokacin da zan zo jihar Katsina a matsayina na gwamna da aka turo ni, na taho ina ta ɗarɗar, ina cikin damuwa, hankalina ya tashi. Saboda me? Saboda Katsinawa na da kirari, kunya gare ku ba ku da tsoro. Kuma ya ce ya san duk arewa Babu waɗanda ke da gogaggin 'yan boko irin garin Katsina. Saboda haka ya ce na taho da ɗamar cewa kullum shirye nake za a ƙalubalance ni, za a kira ni duk da kakina, 'yan boko za su kira ni su yi mani kaca-kaca, su yi man gyara. Ya ce da irin tunanin da zo da shi kenan Katsina. Ya ce amma bayan wannan zaman nawa, abin na fahimta kuma nake son Onoja da zan mu handing over ya fahimta shine duk wannan kirarin ƙarya ne. Ban taɓa ganin matsorata, makwaɗaita irin Katsinawa ba. Ina da hujjar faɗan haka. Ya ce a zamana gidan gwamnati babu wani dattijo wanda da ya zo gidan gwamnati wanda ya nemi izinin ganina, wanda na ba izini, ko kuma dukkan wani ma'aikacin gwamnati na dukkan ma'aikatar Katsina da ya taɓa taka mani birki. Kuma na san akwai abubuwan ne waɗanda ba daidai ba, amma babu wanda yake da ƙarfin hali da ya zo ya ce ba daidai ba ne ba. Ya ce sai mutum ɗaya. Ina da darakta a gidan gwamnati, sunan shi Khalil Musa. Shi kaɗai ne zai zo ofis ina ya ce mani, "Ranka ya daɗe, ma'aikata kaza da ka sa aka kora ba daidai ba ne ba. Report na kwamiti da aka kama kaza ba daidai ba ne ba. Abin da ka rubuta a fayil kaza ba daidai ba ne ba." Ya ce har yau da zan bar garin nan, Halilu Musa bai taɓa zowa ya ce mani ga buƙatar ɗana ba, ko ga buƙatata ba, ko ga buƙatar matata ba, ko ga buƙatar ‘yan uwana ba. A'a, kullum shi Halilu Musa yana taka mani birki ne in ya ga na saba ma doka. Ya ce, "To Onoja, ka shirya, duk wanda zai zo wurinka ya zo wurinka ne da wani muradi nashi, ba muradin talakawan Katsina ba. Ya kamata ka jajirce kai ma talakawan Katsina aiki, kar ka biye ma dattawansu da 'yan bokonsu, kansu kaɗai suka sani." Quote and unquote. Wallahi wannan ita ce maganar Madaki. Kuma Allah ya taimake ni, ina da ita, yayin maganar minti 49. Ina da ita. Insha Allah cikin wani lokaci kuna da abin saurare daga wurina. Bari in ga mutane masu kallon mu, ya zuwa yanzu ina da takaddu tabbatattu na yaudara da sata da ƙarya da tarihi na gudanar da gwamnati a jihar Katsina fiye da 13,000. Saboda ka mai faɗa da ni ka shirya, wallahi. Sai ka shirya, sai ka yi ɗamara, sai ka yi karatu. Na karanci takardun nan, na ƙara da irin karatun da ne da, na samu ƙara samun ƙarfin hankali ta yadda zan iya baka labarai 100 da ka, in gaya ma kwanan wata, in gaya ma wace ma'aikata, in gaya ma wani ma'aikaci, in gaya maka adadin kuɗi, in gaya ma shekara, in maka bayanin cutar da ke ciki. Wannan fitowa ta 65 ci gaba ne na fitowa 63, 64. Almundahana da badakala da yaudara da sata da cuta da ake yi da kuɗin tsaro a ƙarƙashin jagorancin kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, sakataren gwamnati Mustapha Inuwa. Ga ci gaba. 14 ga watan 3, 2019, Mustapha Inuwa ya karɓi kuɗi miliyan 198. Me ya ce zai da su? Zan raba ma jami'an tsaro. Wani jami'an tsaro? SSS ba mu sani, bai faɗa ba. Civil defense bai faɗa ba. Road safety bai faɗa ba. Sojoji bai faɗa ba. 'Yan sanda bai faɗa ba. Mobile bai faɗa ba. Miyetti Allah, dan ya anshi kuɗi da sunan Miyetti Allah, shi ma wani shirin ne mai zuwa. Ya karɓi kuɗaɗe daban-daban daban da sunan Miyetti Allah. 12 ga watan 6, 2019, Mustapha Inuwa ya karɓi miliyan 98. Da wani suna? Sai ya ce zan ba da kyauta, zan ba SSS, zan ba police, zan ba paramilitary. Ba na security ba ne ba, welfare zan masu. 12 ga watan 6, 2018, miliyan 98 zai ba da welfare. Welfare kyauta, ba ka yi aikin fari ba, ba ka yi aikin baki ba, Dan dai kana sanye da kayan sarki sai a maka welfare. Amma muna nan muna jira sunayen NDSS da police da paramilitary da aka yi wa'annan kuɗi maƙudai daga cikin kuɗaɗen tsaro. Jama'a, duk fitowa 63, 64 da wannan 65 fa, duk kuɗaɗen da kuji an bayar, an ba da su daga cikin kuɗin tsaro. 11 ga watan 8 2019, Mustapha an ya anshi miliyan 148. Miye da su? Na baiwa wasu daga cikin jami'an tsaro, su ma ba suna. Duk na haska muku wa'annan, yana za ku karanta. Abin da za ku kula da shi, ku riƙa diba kwanan wata da reference number na release ɗin nan, da kuɗin da aka cire, da dalilin kuɗin cire su, da kuma da wa da wa ya san da cire kuɗin nan. Gwamna ya sani, sakataren gwamnati da aka ba kuɗi ya sani, kwamishinan kuɗi ya sani, kwamishinan budget ya sani, mai binciken kuɗi na jiha ya sani, mai binciken kuɗi na state ya sani, sannan accountant general ya sani, Ministry for Finance sun sani. Kowanensu. Mu ci gaba. 7 ga watan 9 2019, miliyan 198 aka bashi. Me zai da su? Zan ba wasu jami'an tsaro. Ba suna ba dalili. Ka da mun sa uniform an kai mu Katsina a zuwa yanzu, da mun ja kaya kuɗi, ko da ta kaya ne na haramun, ko kuma za a ja kuɗi da sunan mu, kuɗi ba su zo hannun mu. Don har yanzu babu hujja kuɗin nan sun kai mu jami'an tsaron nan. Hujja kawai a ba mu signature su wanda za mu iya tantancewa, a ba mu sunayensu da kwanan wata, ko kuma a ba mu account number da aka sa kuɗin nan. Shi kaɗai ne za a iya ba Katsinawa masu hankali, 'yan boko masu hankali, dattawa masu hankali, samari da 'yan mata masu hankali su yadda su amince cewa ba cuta bace aka yi ba. Matuƙar ba a yi wannan ba, tana nan a cikin cuta wadda ta fi cuta Ali Baba and 46. Kai, ko a Zaire inda aka yi Mobutu Sese Seko, ko a Somalia da aka yi Muhammad Farah Aidid, aka yi Siad Barre, wallahi ko a Egypt da aka yi Hosni Mubarak, ko a Iraq da aka yi Saddam Hussein, ko a Filipino, duk inda aka yi dictators, wallahi ba a taɓa sata irin wannan fitar rashin kunya. 11 ga watan 11 2018, Mustapha Inuwa ya anshi miliyan 150. Me zan yi? Na raba ma jami'an tsaro su. Wani jami'an tsaro ba suna, ba adadi, ba dalili, welfare. 29 ga watan 6 2018, ya anshi miliyan 195. Me zai da su? Na baiwa jami'an tsaron jihar Katsina saboda ayyukan yau da kullum, logistics. Da ka ji an maka logistics, alhaji, wallahi ƙarya ne, an kaɗar da kuɗi. Ba wani maganar logistics. In za a sayi mai, in operation za a yi, sai an gaya ma kuɗin nawa ne na jami'an tsaron da za su yi operation, kwana nawa za su yi, nawa ne kuɗin abincinsu na safe da na rana da na yamma, nawa ne allowances ɗinsu, nawa ne kuɗin shan fetur, nawa ne kuɗin gyaran mota. A baka complete money, kuma za a san adadin lokacin za su ƙare. Kafin su ƙare ba za ka iya dawowa ba sai sun ƙare. In ka dawo sai akwai dalili mai ƙarfi. Amma kawai nan ya ce ya anshi miliyan 198, me zai yi? Zai riba ma jami'an tsaron jihar Katsina. Ba dalili, ba adadi, ba rana, ba farko, ba ƙarshe. Kamar hauka, dan hauka da kaska hauka ne, bai da farko bai da ƙarshe. Ko mahaukaci ya warke tsawon lokaci ta ga alama hauka tare da shi. Eh, akwai wani mahaukaci da aka sauka aka sallama a gidan mahaukatan Katsina. Ana shekarar shi, na manta wala, ina yaro, ina ko ɗan shekara 16 ne, Ɗan Haro sunan shi, Ɗan Haro ya fi kowa daɗewa a gidan mahaukata. Wa'anda suka aiki a gidan mahaukata kun san Ɗan Haro ya shekara ya kai 16 yana jinya hauka. Ran nan da ittifaƙan aka ce a salami Ɗan Haro ya warke. Wallahi shi ke limanci, shi ke mahaukata wa'azi. Sun haka aka zo aka yi bikin sallamarsa. Ana duban farko na azumin wannan shekaran, aka rako shi ya kwaso kayan shi.
Can wajen 5:30 aka rako shi, aka yi ban kwana, mahaukata suna ta kuka sun rasa ɗan haro. Da ya fito waje, kafin ya tafi sai ta ana diban wata. Ana diban wata, sai ya ce mutane, "Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, ku diba ga wata nan tsakanin wannan reshen da wannan reshen." Mutane suka duba suka ce, "La ilaha illallah, wallahi ga wata, ga watan azumi ya tsaya, ɗan haro ya ga wata, alamar tabbatar ya warke kenan." Aka yi sallama ya tafi. Ya kai wajen stadium sai ya dawo da gudu, sai ya ce musu wallahi ya ƙara ganin wani wata a can. Sai aka ce a maida shi a cikin gidan mahaukata. Ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2019, Mustapha Inuwa ya anshi miliyan 200. Me zai yi? Zai bai wa jami'an tsaron cikin jihar Katsina. Me za su yi da shi? Bai faɗa ba. Su wani wani bai faɗa adadinsu ba. Wani irin abin tsaro ne za a yi? Bai faɗa ba. Yaushe za a fara? Ba rana. Yaushe za a gama? Ba a sani ba. Kamar gama haukan ɗan haro ne. 17 ga watan 11 2019, Mustapha karɓi miliyan 114. Me zai yi? Za a yi gyaran motocin jami'an tsaron Katsina. Wani jami'an? Motocin SSS ne? Ko na mobile ne? Ko na sojoji ne? Ko civil defense? Ko Road safety? Ko vigilante? Ko wani ne? Wallahi bai bayani ba. Wani irin motoci ne? Me ya lalace a jikinsu? Nawa ne kuɗinsu? Su wane ne kanikawan? Ina aka yi gyaran? Wace gareji? Babu. 21 ga watan 12 2019 aka ya ƙara ansa kuɗi miliyan 199. Me zai yi da su? Zai ba jami'an tsaron cikin garin Katsina. Na mine ne? Ba bayani, ba adadi, ba dalili. Irin wa'annan kuɗin da ake karɓa da sunan za a ba jami'an tsaro, su kuma guda 66 ne yana da su. Ga wata takarda, miliyan 325. Me aka yi da su? An sai ma sojoji da civil defense motoci. A wannan gabar, in Allah ya yarda, a fitowa ta muna 65 yanzu, fitowa ta 67, insha Allahu zan danganta maku wannan kuɗin miliyan 325. Akwai motocin da aka wasu mogal ɗinsu, aka shigo da su, aka ɓoye su a presidential wing na airport ɗin Katsina. Zan haska maku hotunan motocin nan da aka ɓoye. Da labari ya je Hamidu Ali cewa an yi fasa ƙaurin motoci, an shigo da su garin Katsina ta hanyar Jibiya, ba a biya duty ba. Hamidu Ali ya rubuto takarda, ina da takarda, kuna bi na bashi, wallahi zan haska muku tare da wannan abu. Ina da memo inda Mustapha Inuwa ya rubuta neman gwamna ya bashi miliyan 320 don a sayi motoci. Za haska muku wannan memo ɗin. Sannan ina da bayan kwastam sun rubuta takarda, Hamidu Ali ya sa rubuta takarda cewa suna neman bayanin wa'annan motoci, suna da labarinsu, suna labarin ba a biya masu kuɗin kastam ba. Ina takarda da Mustapha Inuwa ya rubuta ma Hamidu Ali a matsayin ansa cewa ba su san labarin motocin nan ba, ba su san da motocin nan ba. Su dai sun san an kama gwamnatin jihar Katsina agaji da donation na motoci. In ba haka ba, ba su san su ba. Yau ga takardu guda sun tabbatar da cewa sun san da motocin nan. Kamfanin da ya shigo da motocin nan har yau rufe yake a Katsina, kamfanin Shitu Shitu, chairman na party na APC. Har yau kamfanin shi da motoci suna nan rufe, duk da an haɗa baki cikin dare an kwashe manya-manyan motoci masu tsada da haɗin gwamnatin jihar Katsina, Aka sake maido da tsofaffin motoci, suna nan dai kastam sun rufe. Wannan shine irin cutar da ake da rufa-rufa. Kuma daga cikin motocin nan ma uku, ɗaya babban jami'in gwamnati babba-babba ya ɗauki ɗaya, tana yana hawa. Ɗaya babban jami'in gwamnati ɗaya yana hawa. Ɗaya kuma an ɗauka an ba wani hakimi wanda ke da babban jami'i a cikin gidan gwamnati yana hawa, tana nan. Dukkansu motoci ne Hilux, suna nan. Insha Allah zan haskaka muku in Allah da a fitowa ta 67 ne muku wannan alkawari. Ga wani fayil kuma. Ranar 25 ga watan 10 2019, Mustapha Inuwa an shi miliyan 145. Miye da su? An baiwa kwamiti mai sulhu tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga a cikin Rugu Forest. Dillalai kenan, dillalan sulhu, dillalan sulhu. An ba su kuɗin dillanci miliyan 145 saboda yin sulhu tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga. Wa'annan an ce Fulani ne masu shiga tsakani. Miyatta Allah, an karɓi kuɗi miliyan 145 a madadin 'yan ƙungiyar waɗanda suka sa baki suna sulhu tsakanin Fulani masu ɗaukar da bindiga da gwamnati. Sannan an ƙara karɓar kuɗi fiye da biliyan 3 da sunan za a ba mutane na cikin daji kuɗi don zuciyarsu ta kwanta. In ka haɗa, an kashe biliyan 10 da sunan za a yi sulhu, za a gina makarantu, za a gina asibitoci, za a hanya da burtali a cikin daji. Dukkan shi a rubuce, na taɓa nuna maku da sigiricin Mustapha Inuwa. Jama'a, wannan su ne kaɗan daga cikin takardu fiye da miliyan, takardu fiye da 300 da nake da su a hannuna, wanda suka yi daidai da takardar buƙatar Mustapha Inuwa da ya rubuta ma gwamna neman kuɗaɗen nan, wanda suka yi daidai da signature gwamnati, gwamna ya ba da izinin a ba Mustapha kuɗin nan, suka yi daidai da wannan takardu na nuna cewa an saka ma Mustapha Inuwa kuɗin nan, suka yi daidai da takardun cewa kuɗin nan sun isa a jihun Mustapha Inuwa. Abin da ya rage mana, Mustapha Inuwa ya yi mana bayani, Katsinawa gaba ɗayanmu, ya mana bayani yadda aka yi da kuɗaɗen nan, ya ba mu vaucoci ina da su, ya ba mu signature na jami'an tsaro manya-manya da ƙanana-ƙanana cikin shekaru 5 da ɗoriya na yadda ya kasafa wannan kuɗi da wanda ya sa hannu.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Kafin nan zuwa yanzu, mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu wallahi duk mun gane, duk mun fahimta, duk mun ankara, an mana sama da faɗi, an mamu ogumeme, an mamu samara, an yaudare mu, an cuce mu, an yi mana sama da faɗi da dukiyarmu, an rena mana wayo da hankali, kuma duk jira ake mu yi shiru, kowa ya gani ya ƙi gani, ya ji ya ƙi ji, kowa so ake ya zama bebe, ya zama kurma, kowa sai ake in an ce kalli gabas ya kalli yamma, in an ce kalli yamma ya kalli arewa, in an ce kalli arewa kalli kudu, kada ya ga komi, kada ya san komi, kada ya fahimci komi. Wallahi Mustapha Inuwa bai taɓa tunanin ko a mafarki ba cewa irin wa'annan takaddun da dubbansu za su iya fitowa daga hannunsa ba.
Daga hannun ma'aikatan gwamnati ba, da sanin su ko ba da sanin su ba, su zo a hannu irin wannan hannun da zai iya bayani cikakken mutane su fahimta da izinin Allah. Allah, gare ka muke godiya. Allah, Mahadi baya da ƙarfi, baya da dubara, baya da wayo, baya da mafita, baya da mafaka, baya da kariya, baya da juriya, bai iya komi ya Allah sai da saninka, saninka da baya da farko baya da ƙarshe, sai da yardarka, sai da izininka, sai da iliminka, sai da hikimarka, sai da basirarka, sai da ƙahariyarka, sai da izzarka, sai da kaɗaitarka ya Allah. Ya Allah, ina godiya. Ya Allah, ina ƙara godiya. Ya Allah, ba zan gushe ina godiya ba, wace godiya ta ba za ta isa ba. Ya Allah, da izininka nike waye ma mutanen jihar Kaduna gaba ɗaya, nike ba su ilimi, nike wayar masa da kawunansu, nike haskaka masu, suke fahimta, suke ganewa cewa lalle an daɗe ana zalunta su. Allah, ka ba mu mafita, Allah, ka ba mu mafaka, Allah, ka ba mu juriya, Allah, ka ba mu dauriya, Allah, ka ba mu jajircewa domin girman zatinka, domin girman alƙur'aninka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurinka. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.